Kyawu na jarabta ta, littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda "Wait for me, Asad." Ko kallon shi bai yi ba ya wuce. Ammi ta bi su da kallo tana murmushi. Sharif is such a gentleman with a very very forgiving spirit. Shi kuma Asad is opposite na hakan. Curarren mutum ne, baka gane gaban shi da bayan shi, ko ita ma saboda ita ta haife shi ne shi yasa take iya fahimtar asalin halinsa tas. A littafin da ya gabata a wuraren ne ina tunani muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye. Wani plus suka shiga, ƙayataccen falo ne da kujera ke ciki, sai lallausan kafet da aka rufe ko ina na ƙasan ɗakin da shi saboda sanyi, sai wani tsohon dattijo da akalla zai kai shekaru 90 ko fin haka ke zaune kan wata kujera mai ultra taushi, wacce kana gani ka san musamman saboda shi aka yi ta. Yana zaune ne gashi nan dai tsaf, sai wani bakin gilasis a idanuwan shi, hannuwan shi riƙe da ayaba yana ci da aka yayyanka mai a wani clean bowl. Tun da ya shiga gidan, this is the first time ya yi ƙayataccen murmushi, ce, "Dadda." Da sauri tsohon da ke tauna ayaba a baki ya tsaya cak, sai kuma da sauri ya sake gyara zaman gilas ɗin shi a idanuwan shi, kalli ƙofa saboda hasken ƙofa ya sa bai gane su ba. Cikin muryan shi ta tsufa da still kuma take fita da kyau ya ce, "A mai da kofan a rufe." Da sauri Sharif da ke haɗiye dariyan shi ya mai da kofan ya rufe, hakan ya bashi daman ganin su. A hankali ya nuna Asad da yatsa ya ce, "Sharif, Asad nake gani." Don wani irin sauri Asad ɗin ya je bowl ɗin shi jikin shi ya cire ya ajiye a gefe, sannan ya wani rungumo kakan nashi tsamtsam ya ce, "Dadda, kai kaɗai na yi missing wallahi. Kaga Sharif tun da na shigo garin nan yake ɓata min rai, dadda." Washe bakin shi da haƙora sun fifita yayi ya ce, "To wallahi su kiyaye ni, ai na gaya musu duk wanda ya taɓa Asad to ni ya taɓa, ko na mutu ba zan yafe mai ba." Dariya suka yi duka. Sharif ɗin ya zo ya ce, "Dadda, kai ba za ka mai faɗa ba? Mugun halin shi fa yayi yawa." Hannu ya miƙa ya kamo hannun Sharif ya ce, "Ba na ce ku haɗa kanku ba? Ko me mai haƙuri. Shi hali zanen dutse ne, ko mutum zai rabu da shi sai dai da kaɗan kaɗan. Halin mahaifin shi Abdullahi ya gado sak." Ƙanƙame shi sosai Asad ɗin ya ce, "I love you, daddana." Da taimakon matan da ke kamfan ɗin aka kwashe ta aka kai ta falon su da ita, jikinta na mugun ɓari sanyi. Daidai lokacin motar su Abba ta yi fakin a ƙofar gida, wani irin azababben gudu suka yi, da yake Hamad shi yake tuka su da Mami da Abba ne kaɗai, sauran duk sun ma bar su a wajen kaka can a Ikara. Da wani irin gudu Mami ta shigo gidan, idanuwanta sun yi jajir. This is the first time da ta iya cire komai mai ke sata yi ma 'yarta wani kala, tana mata tunanin tsantsan damuwa da so akan 'yar tata. Ta dubi matan ta ce, "An ciro ta? An ciro ta daga rijiyan? Jama'a, ku faɗa min ina 'yata Du'a, ina take?" Ta yi maganan tana kama kirjinta da ta ji yana wani irin bugawa tsabagen fargaba. Ɗaki matan gidan suka nuna mata, suka ce tana ɗaki, yanzu nan aka shiga da ita ciki. Da wani irin gudu mami ta yi flat ɗinsu, Abba ma da ya shigo ya bi ta da sauri. Hamad shi ma da gudu ya bi su da shi ma las na shigowansa saboda fakin mota da yake. Tana shiga falo ta ga son few mata akan Du'a da har a lokacin take ajiye a ƙasa, tana wani irin rawan sanyi, haƙoranta na karkarwa kamar ma ana haɗa kaca, ji kake kwas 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 kwas. Wani irin ihu mami ta yi, "Du'a, Du'a, Du'a!" Yadda mamin ta yi baya kamar ma za ta sume yasa da sauri Abba ya tare ta ce, "Calm down." Juyawa matan ɗakin suka yi suka fice ganin mai gida. Daidai Uwani ta sauka ƙasa da wasu kaya da bargo daban-daban a hannuwanta. Tashi ta yi daga jikin Abba da sauri ta ƙarasa wajen Uwani. Karɓan kayan hannuwanta ta yi, sannan ta koma inda take. Ɗago ta ta yi da sauri ta kalli Hamad ta ce, "Hamad, ba ni wuƙa." Da gudu ya kicin, wuƙa ya ɗauko ya fito ya ga rigan jikin mami ta yi. Da Abba, Hamad duka suka juyar da kai. Canza mata kaya mami ta yi a gurguje, sannan ta wani irin rungumo yarinyanta da sauri ta rufe ta da bargo tana kuka. "I'm sorry, Du'a, sorry." Matsowa wajen Abba ya hannuwan shi ya kai ya ɗaura kan wuyanta, jin sanyi ya sa ya kalli Uwa ne ce, "Je ki haɗo garwashi." Sannan ya ciro hannuwan Du'a da yana murzawa tafin hannuwa. Da sauri Ahmad ɗin shi ma ya zo ya kama ɗayan hannun nan yana murzawa, duk tana jin jiki. A haka dai suka samu kaɗan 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 ta rage rawan sanyin har ta zo ta Ina ga baki ɗaya kallon fuskanta ta yadda idanuwanta ke a lumshe. Shafa fuskan mami ta yi ta kalla tana kiran sunanta a hankali. "Du'a." Bude idanuwanta kaɗan ta yi, sai kuma ta buɗe su ga baki ɗaya tana kallon fuskan mami. Da sauri Ahmad ɗin ya taso kansu yana kallon ta ya ce, "Du'a, ta ya kika faɗa rijiya?" Zuba mishi idanuwa ta yi shi ma tana kallon shi, sai kuma ma hankali ta mai da idanuwanta kan mami tana kallon ta a sanyaye. Mami haka nan ta ji jikinta ya yi sanyi saboda yadda yarinyar ke kallon ta. Hawaye ta ga sun sulalo ta gefen idanuwanta kafin a hankali ta buɗe bakinta cikin muryar da ba ta fita sosai. Ta ce, "Me yasa ma aka ciro ni daga rijiyan eh? Mami, ina so na mutu kowa ya huta, shi yasa ma ko da na faɗa ma sai da na dinga lumawa cikin ruwa, ko tsoro ɗaya ban ji ba, sai ma kwanciyan hankali da na ji domin dai ajalina ya zo. Mami, ina so na mutu saboda ki huta, hankalinki ya kwanta. Kin ce tun daga ran da kika haife ni baki ƙara samun kwanciyar hankali ba. Yau da na faɗa rijiya, all I could talk of was yanzu za ki fara samun kwanciyar hankali. Ba zan ƙara jawo matsala a gidan nan ba, ba zan ƙara saka ki ko kuma Abba a matsalan kaka ba. Iyana na za ta auri Muhsin ɗinta, ba zan ƙara zamewa kowa matsala ba. Abba ba zai ƙara wahalan ɓoye ni ba don na riga da na mutu." Yanda take magana tana kuka mara sauti, sai hawaye ko baka da imani sai zuciyanka ta soso. Hankali ta ce, "Mami, akwai wata tambaya da na daɗe ina so na muku ke da Abba." Ta ɗan yi shiru, sai kuma a hankali ta ce, "Bayan kun haife ni, me yasa tun a asibiti da kuka ganni daban ba ku san yadda kuka yi da ni ba? Me bi ko ku ce ba kwa so na, a kai ni gidan marayu, ko kuma ku ce a canza muku yarinya ba ni kuka haifa ba. Me yasa ma kuka ɗauke ni still kuka raine ni? Me yasa ma kuka yi min haka? Wannan kalar rayuwar da kuka san kuka saka ina yi kullum, zaɓen mutuwa nake a kanta don ta yafi min alkhairi. I just want to die na huta. Dan Allah ku bar ni na mutu." Ta fashe da kuka sosai da yasa daga Abba, Mami da Hamad were damn speechless. Ita ko Uwani da ke gefe kuka ta dinga yi, ta daɗe tana kuka a jikin mami, babu wanda ya attempting ɗin hana ta. A haka bacci ya awon gaba da ita. A hankali suka kwantar da ita kan kujera suka lulluɓe ta, sannan mamin ta zauna gaban kujera tana kallon fuskan yar tata. Tashi Ahmad ɗin ya kalli Abba da mami ya ce, "Abba, I want to see you both." Yayi sama. Tashi mami ta kalli Uwani da ta jajayen idanuwanta ta ce, "Ki zauna da ita." Gyaɗa mata kai Uwani ta yi, mami ta wuce sama ita ma. Abba ya daɗe tsaye a wajen sannan ya wuce ya yi sama. Ɗakin Shamad ya buɗe ya shiga, mami ta shiga, Abba da shi ne na ƙarshe, shi ma ya shigo ya samu waje ya zauna. Kallon Abba Ahmad ɗin ya ce, "Abba, what are you going to do? Ya za ka yi da maganan kaka?" Kallon Ahmad ya yi ma kasa magana, sai kuma can ya ce, "All I know is ba zan taɓa iya koran ‘yata daga gidan nan ba." Da sauri Ahmad ɗin ya ce, "Abba, ya za ka yi da bakin kaka?" Ta ce, "In har yarinyar nan ba ta bar gidan nan ba, ba ta yafe maka ba. Ita ba mahaifiyarka ba ce? Kaza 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 kaza. Abba, kaka ta tsufa and we all know yanda tsofaffi suka yi believing akan all this superstition. Du'a ta zama ma gidan nan da family mu gabaki ɗaya matsala. Jibi duka su Baffa ɗazun sun ce wai duk a kore ta. Ni I think in har hakan ne zan ɗauki Du'a na tafi da ita can jaji ta yi zamanta a apartment ɗina." Da sauri mami ta ce, "Ahmad, duk ran da mahaifiyarka ta san kai ka tafi da Du'a, abun ba zai muku kyau ba. Kuma Du'a mace ce, ba zai yi kyau ta yi rayuwa da kai kai kaɗai ba. Da ma kana da mata ne. Ni kaina a yanzu all I want is peace. Tunda Du'a ce matsalan, a fitar da ita daga gidan, shi yasa ma na yanke shawaran kai ta wajen mamana a can Abuja." Kallon Abba ta yi a hankali ta ce, "Daddyn Hamad?" Kallon ta yayi shiru ba tare da ya ce komai ba. A hankali ta zo kusa da shi, zama ta yi, sannan ta kama hannuwan shi ta riƙe ta ce, "I know tunanin da kake da abin da ke ranka. Mu ɗin nan ba mu ke kula da Du'a ba, wallahi Allah ne. So it is high time we free this girl, mu miƙa ta ga Allah. Komi I sure idan tana hannun mama she safe. Na san mamana. I don't want to be stubborn. I don't want you to be stubborn. You are a family man. Ba Du'a ce kaɗai ‘yarka ba. Sauran ma dole ka kalli yadda rayuwansu za ta ci gaba da gudana. Saboda Du'a, kar peace da familin ka ya wargaje. Just look at what Nana is going through now. Ita ma ai ‘yarka ce. The way you look out for Du'a, ita ma haka kake looking out for her.
Ka yi haƙuri ka duba lamarin, kaji. Tunda dai take magana yake kallon ta har ta gama. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, "I will think about it. Ku bani waje yanzu." Gyaɗa mai kai kawai mamin ɗin ta yi, ta tashi ta wuce ta fice. Ya kalli Ahmad ya ce, "Ka kira dokta na ya zo ya duba ta, tashi ka tafi." Tashi a hankali ya fice, shi kuma Abba ya gida da kujera ya lumshe idanuwa. Allah kaɗai ya san irin tunanin da yake a halin yanzu. Wuraren magariba likita abokin Abba, wanda shine likitan tun tana ‘yar ƙarama, ya zo ya duba ta, allura ya mata sannan ya bata magunguna. Abba ya sallame shi ya tafi. She is alive, she is alive, I can feel her pulse. Sama sama take jin maganganun nan kamar ma a echo, sai kuma can ta buɗe idanuwa suka yi clocking da nashin. Tar ta buɗe idanuwanta daga baccin da take, tana bin inda take da ko'ina na ɗakin da kallo. Ganin tana ɗakin su kan gadonta ne an lulluɓe ta da bargo. Mafarki take kenan. Mutumin da ta buɗe idanuwa ta gansu ɗazun ya ciro ta daga cikin rijiya ta gani yanzun nan a mafarki. A hankali ta yunkura ta tashi zaune, ta jingina da bango tana kallon ko'ina, ganin gari ya gama soma wayewa. Saukowa ta yi daga gado, sai a lokacin ma ta ga wani jibigegen akwati da bata san ma daga ina ya zo ba. Ƙwara ɗaya a tsaye a gaban wardrobe ɗinsu. Bathroom ɗinsu kawai ta wuce ta shiga ta yi wanka da ruwan zafi sosai, tana ƙara jin ƙarfin jikinta, sannan ta fito daga wankan. Daidai lokacin mami na buɗe ƙofar ɗakinsu tana shigowa, haɗa idanuwa suka yi da mami. A hankali ta sunnar da kanta ƙasa tana tuna all maganganun da ta gaya ma mami jiya suna dawowa fresh a memorin ta. Kasa motsi ta yi, ita ma mami ta ɗauki kai. Ta wuce wardrobe, wasu kaya ta ciro mata, ta juya ta ijiye su akan gado ta ce, "Ki shirya ki sallah, bari na je na kawo miki breakfast." Fita mami ta yi daga ɗakin, ita kuma ta shiga shiryawa a gurguje, sannan ta hau kan dadduma ta yi salloli da ke kanta, sai ta yi azkar, sannan ta tashi ta cire hijabi ta zauna akan gado. Buɗe ƙofa mami ta yi ta shigo ɗauke da tire na abinci, sannan ta ƙaraso cikin ɗakin ta ajiye abinci ta yi kan side drawer na gadon. Sannan ta dawo ta zauna a hankali kan gado kusa da Du'a da kanta ke ƙasa har a lokacin don wani irin kunyan mami take ji. Murya can ƙasa ta ce, "Mami, ina kwana?" Shiru mamin ta yi tana kallon ta ba tare da ta amsa ba, sai kuma gently ta kai hannuwanta kan fuskarta ta tallafo haɓarta, hakan yasa ta ɗago idanuwanta a hankali ta kalli mami. Murya can ƙasa mami ta ce, "Du'a." A hankali ta ce, "Mami, I'm sorry, kin ji?" Murmushi mami ta ce, "Shh, I want you to listen me." Gyaɗa ma mami ɗin kai ta yi. Mami ta ɗan numfasa ta ce, "All abubuwan da kika gani da mahaifinki na miki, ina yi miki, muna yi miki ba don mun tsane ki ba ne, sai dai we are all trying to protect you, Du'a. Du'a, na san kin san wannan abun dan na san kin sha jin ƴan uwan abbanku na faɗi. Da na haifo ki babu kallan maganan da ba a faɗa min ba a kanki. An ce ke ba ƴar Abba ba ce. Na je na nemi ubanki na haɗa ki da shi. Ke mayya ce, ke ƴar ruwa ce." Shiru mami ce tana sauƙi ijiyan zuciya sannan ta ce, "Du'a, akwai wani many things which you don't know. Kuma ma ban ma san ko kin sani ba. I fuck mahaifinki. We fuck hard muka samu ƴan uwan shi da maman shi suka bar ki kika zauna a gidan nan left to them. Koranki suka so a yi tun da." Mami ta sake yin shiru sannan a hankali ta kai hannuwanta ta ɗaura akan kumatun Du'a da ke kallonta. A hankali ta ce, "Du'a, you are special. Tun ranar da muka haife ki muka san hakan. You are special. Sai sa ma kika ga muna ɓoye ki. Du'a, ke daban ce. Muna ɓoye ki ne 'cause mun yi tunanin ta hakan za mu iya kare ki and protect you. But you got it all wrong. Kin zaci ma mun tsane ki ne, amma ba mu tsane ki ba. Kin tuna abin da ya faru da ke a JSS2 da ya sa Abba ya hana ki fita at all? Kina so ya ƙara faruwa da ke ne?" Girgiza ma mami kai ta yi da sauri, hawaye yana cika mata idanuwa. A hankali mami ta sauke ijiyan zuciya ta ce, "Na kira mama, grandma ɗinki. Ta riga ta san komai dama. Yanzu da safen nan Hamad zai kai ki can wurin ta Abuja. Har sai komai na gidan nan ya daidaita. I think ke ma is best for you. Your childhood has been terrible. Terrible. Kin taso cikin ƙyaran kowa. It's high time ki je inda na san you will receive the best care ba tare ma da an kyamace ki ko an ƙyare ki ba ko an ware ki a cikin mutane ba. Kina so ki je wajen mamana ko?" A hankali ta gyaɗa ma mami ɗin kai, hawaye na zubo mata. Hannu mami ta kai ta share mata hawaye ta ce, "Na san na yi miki laifi. I have been wronging you in so many ways just To please, 'yan gidan nan ma, but ba zan ƙara ba. Ni na ɗauke ki, na rene ki for 9 months. I can never hate you. Abin da nake so da ke is take very good care of yourself. Ki zama yarinya mai wayo da basira. Know when you are in danger and when you are not. Ki dage da addu'a, ki riƙe Allah don shi kaɗai ne ya isar miki. I want you to be a good girl. Kar ki sake kiman grandma ɗinki ko any of your uncles rashin kunya ki musu, kin ji? I know you are in a good hands. This is the first time da za ki je wani wuri da hankalina ya yi mugun natsuwa. Now, eat your food. Sai ki fita ki gaida abbanki. Ku yi sallama, bari na je waje ko? Gyaɗa ma mamin kai ta yi, mami ta tashi ta jaja kan ta wuce ta fita daga ɗakin. Shiru Du'a ta yi, Allah ma ya sa har cikin ranta tana farin ciki da za ta bar gidan nan. Allah ya sani, saboda ta san yadda maman mamin ke santa lokacin tana yarinya, idan suka je gidan kamar ma za ta cinye ta. Ko babu komai ba za ta ƙara ganin Muhsin ba, mugun mutum ne. Ko babu komai idan bai ganta ba zai haƙura ya auri Nana. Hauwa za ta huta da hararanta kullum, mom ma ta huta, babu wanda zai ƙara kiranta da 'yar aljanu. And at the same time yau za sai ta ji wannan baƙin cikin da ƙunci na haushin mamin ma da yake ji duka ya fita daga zuciyanta, sai bai da fir the first time mami ma ta zaunar da ita ta mata bayanin abin da bata taɓa mantawa ba kenan, abin da ba za ta taɓa mantawa ba da shi kenan. Hannu ta miƙa ta ɗauki tire ɗin abinci ta fara ci, tana wani ci ba dai sosai ba ta ture ta ajiye. Shigowa ɗakin mamin ta yi ta kalle ta ta ce, "Taso mu je ki sallama da mahaifinki." Gyaɗa ma mami ɗin kai ta yi, gabanta na faɗuwa, hijabin da ta saka, sannan ta bi bayan mami suka fito. Abba na zaune a ƙasa yana karanta jarida. Hango ta yayi ya sa ya tsayar da karatun yana kallon ta ta ƙaraso. Ɗan nesa da shi ta tsuguna hankali ta ce, "Ina kwana Abba, ya jikinki? Akwai abin da ke miki ciwo ne yanzu?" Abba ya mata wannan tambayan babu yabo ba fallasa, wanda idan da sabo ta saba, dan ma Abba naturally he is not that kind of a friendly father da ke wasa da yaran shi. Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ta ce, "Babu ko ina Abba." Gyaɗa kai yayi shi ma cike da gamsuwa yana kallonta ba tare da ta ɗago kai ba ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, ba zan ƙara abin da na yi ba." Hankali ya ce, "I know." Ɗago kai ta yi ta kalle shi, hannu ya saka a aljihu ya ciro bandar na kuɗi ₦200,000 20,000 ya ce, "Zo." Tashi ta a hankali ta ƙarasa gaban shi, karɓa ta a hankali ta ce, "Na gode Abba, Allah kiyaye hanya, je ki, Haman na jiran ki a motata." Haka nan bata san ma me yasa ma kawai ta ji kuka ya zo mata ba. Da sauri ta juya tana ɗaura hijabin ta kan fuskar Abba, kuma ya bi ta da kallo. Fita ta daga falo, Mami ta biyo ta a baya riƙe da haɗaɗɗen kula na abinci. Hamad na tsaye gaban motan Siyana Abba. Hamad yana tsaye gaban motan Abba Siyana. Ya ga fitowar ta yana kuka. Murmushi yayi ya buɗe mata gaban mota. Tana ta ƙarasowa ta shiga ta zauna. Ƙarasowa ita ma mamin ta yi tana murmushi ta ce, Ba za ka ma ƙanwarka magana ba ta rage kuka? Ya kamata ka mata magana ta rage kuka. Ta ɗauka ita yarinya ce har yanzu." Murmushi ya ma mami, bai ce komai ba. Mami ta ijiye mata kulan akan cinyarta ta ce, "Ga abinci, in kin jin yunwa ki ci. Na ga baki wani yi breakfast da kyau ba. And stop kuka, kin ji ko?" Gyaɗa ma mami kai ta yi. Tashi ta yi ta kalli Ahmad ta ce, "Ku tafi, Allah kiyaye hanya." Rufe kofan yayi sannan ya zagaya ya shiga ya tada mota ya ja mami na musu baibai suka fice daga gate ɗin. Ajiyan zuciya mamin ta sauke a hankali ta ce, "Allah ya azurta ki, ya Allah, Allah ya azurta ki da farin cikin rayuwa da I love you so much ‘yata. Zan dinga yi miki addu'a duk lokacin da na yi sallah." Sosai Ahmad ɗin ke zuba gudu akan titi, har cikin ran shi he is happy for Du'a na barin gidan nasu da ta yi. Bini bini yake kallon ta yadda sai bin hanya da komai take da kallo, kana gani ka san bata saba fitowa ba. Dan juyowa ya kalle ta, ganin yadda take kalle kalle yasa yayi dan murmushi ya ce, "Iye, ba sabon ba, yau an fito waje." Juyo da kanta ta ta kalle shi, washe mai baki ta yi tana murmushi. Nan ma mai tafiyar da imanin mutum, ta ce, "Ya Ahmad, rabon da na fito waje wallahi har na mamanta, na fi shekaru." Murmushi ya mata ya ce, "This is a chance da Allah ya baki. Remember abin da na faɗa miki, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Cikin sauƙi tashi ɗaya Allah ya cire ki daga kuncin gidanmu. So babu abin da ya gagari Allah, mu dinga muddin kai imani da Allah to babu abin da zai kasance maka ba daidai ba a rayuwarka. Kin ji ko? So babu abin da ya gagari Allah muddin kai imani. Just always thank Allah, kin ji, and be a good girl." Gyaɗa mai kai tai kamar ma mai tunani ta ce, "Ya Ahmad, ni fa na ma manta kamannin maman mami fa grandma. Tun ina ƙarama da mami ta taɓa zuwa da ni ban ƙara zuwa ba, sai dai mu yi magana a waya. Su Anila ne suka santa." Dan murmushi a hankali, hankalin shi kuma yana kan hanya, ya ce, "Grandma ɗinki is one of the nicest person I know in this world. Tana da kirki, ga ta nan son tana da son mutane. Duk in na je Abuja sai na je na gaida ta. You are so lucky to have her as a grandmother." Shiru da ate kamar ma tana tunanin maganan shi, sai kuma ma can ta kalle shi ta ce, "Ya Ahmad, me yasa kai you are different a gidanmu? Ba ka biye masu mom da ya nana. Ka fi su kirki duka." Yana kallon hanya still da ya ce, "Let's say abin da ni namiji ne. I see life differently daga yanda mata ke ganin life. An Abba ya bani tarbiyyan da nakan iya bambance right from wrong." Murmushi ta ta kalli kulan kan cinyarta ta shiga buɗewa. Nama ne soyayye da Irish da plantain. Ba ni nama na ci. Turo baki ta ta ɗauki nama ɗaya ta kai ta saka mai akan hannuwan shi da yake bata. Murmushi yayi ya wurga a baki yana tauna ya ce, "Wow, girkin mami always tastes different." Nama ɗaya ita ma ta ɗauka ta mai da kulan ta rufe, sannan tawo tana ci tana hira kaɗan kaɗan har ta cinye sai bacci. Kallon ta ganin yadda take bacci ya sa ya murmushi. Gangarawa gefen hanya ya yi fakin, sannan ya ɗan taso ya saukar mata da kujeran, sannan ya koma mazaunin shi ya tada mota yana bata wuta. Wuraren ƙarfe 1 suka kai garin Abuja. Tada ta yi ta hanyar kiran sunanta. "Du'a, Du'a." Buɗe idanuwa ta yi kaɗan, hararanta ya ce, "Duk uban baccin nan da kika yi jiya fa bai ishe ki ba wai ko? Yarinya sai son bacci." Tashi ta yi ta ce ta gyara kujeran. Gyaran kujeran ta ya taso, sannan ta kalli hanya ta ce ya kalli ta kalli hanya ya ce, "Kin ga ma yadda Abuja ke da kyau ko? Kalli titi, ba irin na Kanon ku ba." Murmushi ta yi ta ce, "Mun kuwa kai gidan?" Gyaɗa mata kai kawai ya ce, "Ta kira ni ma ya fi masa uku tun kina bacci." Shiru tai tana kallon ko ina kamar ma za ta haɗiye garin da idanuwanta, sai wani irin sanyi da shauƙi take ji har suka kai wani estate mai suna Presidential Estate. Zaro idanuwa ta tana ƙara kallon ko ina, ganin gidaje masu sunan gidaje ba muna gidaje ba. Ta sha ji idan su mom na gulman su tana yawan cewa ai Abba ma saboda ya raina ta 'yar gidan masu kuɗi ya je ya auro mata. Ita ma yarinyan kamar mamayya ita ce kawai da ta aure talaka, mahaifiyarta ta barta ne. Mahaifiyarta ta barta ne saboda ita kaɗai ce 'yarta mace. Ita ba za ta iya tuna gidan da suke zuwa a ɗan memorinta na grandma na yaran kakanta ko lokacin tana yarinya aka zo kuma aka daina zuwa da ita, sai dai a je da su Anila da Muhammad da Mudansir. Shiga estate ɗin yayi yana tafiya a hankali ganin yadda Du'a is enjoying the view ɗin. A gaban wani lafiyayyen gidan Ahmad ɗin yayi horn. Wani security ya fito, ganin Ahmad ya sa ya ce, "Barka da zuwa yallaɓai. Hajiya ta sanar da ni zuwanka." Gyaɗa mai kai Ahmad ɗin yayi yana murmushi, shi kuma ya koma ciki ya buɗe musu gate ɗin. Jan motar ciki yayi, Du'a ta ƙwaƙwalo idanuwa ta ce, "Nan ne gidan grandma ya Ahmad?" Murmushi kawai ya mata yana ƙarasa parking ɗin motarsu cikin jerin motocin da ke gidan, wanda babu made ɗin Siyana a cikin motocin. Buɗe motan yayi ya fita, sannan ya mata alama da ta fito. Gyaɗa mai kai ta yi. Daidai security ya gama kulle gate ɗin ya zo ya ce, "Akwai akwati ne yallaɓai?" "Eh, oh." Ahmad ya faɗa yana buɗe boot ɗin. Daidai lokacin da Du'a ta ƙaraso wajen, tsayawa cak security ɗin yayi yana kallon ta. Ganin haka ya sa Ahmad ɗin ya ce, "Ga akwatin." Da sauri ya juya ya kalli Ahmad. Hannu ya saka ya ɗauki akwatin ya wuce, Ahmad kuma ya rufe boot ɗin. Ya juya daidai lokacin wata haɗaɗɗiyar mata wacce kana ganin ta ka san ba yarinya ba ce don ta ijiye jikoki.
Ta fito tana sanye da buhun a bubun atamfa a jikinta, ga ta nan dai. Ni kan Buba ne ko bubu ne, ban fa gane ba. To ku dai ku faɗa ku ga kun gane ai ku, tunda dai kun san sunan zani ɗin. Ko bubu ne ko buban atamfa ne a jikinta, ga ta nan dai black beauty da akalla za ta kai kimanin shekaru 70, kuma wallahi tallahi tana tafiya daidai, ba irin tafiya a gwaggwame a kwarkwamishe ba. Ta duka duka a nan wurin zan dakata, sai dai ce muku sai mun haɗa littafi na gaba don jin gwagwarmayan da za a yi a cikin wannan gida da wannan yarinya da ta zama 'yar aljanu. Dan ba ma ce 'yar mutane ba, tunda da ita ka kowa ya kalle ta ma har ya Wike fita a bakin shi. Lallai ka irin wannan kyawu, ƙannanta da yayunta suna mata tsaki saboda baƙin ciki, suna jin tafi su, ga ta fara, ga ta mai laushin jiki, ga ta mai abun nan da abun can. A nan wurin da muka dakata, mun Allah ya kaddara mun haɗa littafi na gaba wanda tare suke fa da littafi na takwas ɗin, ba daban-daban ba ne suka fito. Ni na sani tun da tare na yi. Tare muka yi ma a sai da ku. To, mu haɗu a littafi na gobe ɗin.